Basma.
David D on the beat.
Me zan zo in miki? Kun fa'i da ki na me?
Basma.
Bayan na girma, na fahimci cewa ba ni da daraja irin na 'ya'ya masu iyaye.
Your children are the greatest gift God will give you. To be in your children's memories tomorrow, you have to be in their lives today.
Wani mutum ne ya zo ya kawo yarsa ranga-ranga, yarinya na tana aman jini.
Wai me yasa wasu matan mugaye ne, azzalumai? Yanzu me laifin yara don su zo a matsayin 'ya'yan mijinka? Don ba kai ka haife su ba? Wallahi tallahi da ni ne mijin, idan na fara dukanta a asibiti ko, wallahi sai na halaka ta.
Kin yi kuskure domin kin taimaka wa zalima macuciya wacce ta yi shirin kashe jaririya.
What? Garin ya wani?
Basma.
Ashe Basma ne take ɗaukar mun kuɗi.
Kika ce ni na turo ki, Basma. Basma, zan yanka ki da wuƙa.
Basma. Basma.
Ki kwantar da hankalinki, yanzu faɗa mana abin da take miki.
Sai ka za ta yanka ni.
Basma, why giving your children the right to live when you cannot give them the reason to live?
Basma tana da cutar pneumonia wadda ta ɗauka sakamakon wanka da ake mata da ruwan sanyi.
Basma. Basma. Abnur Entertainment bounces back with another enlightening piece. Basma. Basma.
Yar ƙwarai kyakkyawa, kin yi dacen suna, ƙara so gona ke a ce walla so bai ɓoya basu ban ganin girman ki, ban ganin wuya gungoyo basma za na share hawaye na ki sanda duk ya kwaranyo basma. Basma ne abba ne naki wanda zai tare kuka basma. Zan aje miki kundi basma, babu mai miki raddi basma. Kwanciyar hankalin nan naki shi ka zamto nawa basma. Yar ƙwarai kyakkyawa kuma ta riƙe suna, gafarin hali in za a dinga ba da kwatance basma. In na gode wa umma abba dole in gode wa basma. Addu'a ta ne yau gunku ku gama da salama basma. Jalla yayi muku buɗi basma, arziki mai faɗi basma. Kun kasance yayi na abin fahar manyan nadama.
Basma. Why such satanic, moronic, and ungodly acts on children? Basma. Screenplay Fauzia D. Suleiman. Associate Producer Abubakar Bashir Mashadda. Producer Abdul Ahmad.
Anti, ki haƙuri. Wayo cikina, wayo cikina, wayo cikina.
Directed by Sadiq N. Mafia. Basma. Basma.
Waye wannan na gashi a waje tare da bibi?
Yakubu Muhammad ne, abokin Ali Nuhu, dan wasan Hausan nan.
So what?
Dadi, wallahi kamar ku ɗaya da kai da Ali Nuhu.
Waye wani Ali Nuhu?
Ali Nuhu fa, shahararren dan wasan Hausan nan.
Ku ka ɗora kanku har kuke kallon nashi.
Ni celebrity ne.
Ya suka bari mana.
Ki duba abin da kuka kawo min gidana.
A happy family lives a happy life, smiling at each other at all time. SRK Movies present Turai.
Kai, waye ubanka a garin nan?
Ni ne ubansa.
Julius and Romeo.
Lost in their love for each other.
Akwai katotuwar matsala ku a gidanka, kuma wallahi ba kai ba zaman lafiya.
Matsala ba ke kasanta, ni ban san wata matsala ba.
Issue tears them apart. Turai.
Daga yau kaka sake zuwa wajena. Dan nan ba da dadewa ba za a daura min aure in maka kat.
Nan da sati guda.
What is it? It's all about a trip.
Shi kwaro da zai buwaye ka tun yana kankani ake take shi.
Ni maganin su ne ai.
There is God. Tuwon dawa yana nan ya sha kanwa, an gaya maka miyar kuka.
A trip that leads to doom. Turai, Turai.
Na yi wa 'yata tarbiyya, ba za ka zo ka ɓata mata tarbiyya da irin gurɓatacciyar tarbiyyar ku ta 'yan can haka haka ba.
Haba baba, ya za ka dinga zagi na? Allah ne ya tsara min wannan hanyar ita ce abinci na.
Ai ko mutuwa na tsoron idan mahalli.
Turai, Turai, Turai.
The nominees category, shahararrun mawaƙa na nominees: Sa'id na Gudu, Bello Bokal and Yakubu Muhammad. Best Director, Kamal S. Alƙali, Aminu Saira and Hassan Giggs. Best Actor, Sadiq Sani Sadiq, Zahraddeen Sani and Ali Nuhu.
Shi ne Kamal Alƙali. Ba zan iya rabo da ke ba.
Shi ne Yakubu Muhammad. Wannan jarumi na wannan shekarar, Ali Nuhu.
Baki gane mai nake ta nufi ba, soyayya ce na zo da ita, da ita, da ita. Kallo ɗaya da ni miki na san macen da nake so ne gamo da ita, da ita, da ita. In jira ba zan iya ba, zan cikan da nake duba. Soyayya ce nake so ki bani, in na samu zarge ba zan saki ba.
Da iskili shirwa har ta sauka kan shirwa, kububuwa ga mashika suna ta yankewa, da raƙumi da sahara abinsu sai kawa, da yakuwa da tumatir miya akan kaiwa. Mai tsarki bai ƙaunar mai najasa.
What happens? Find out in Turai.
Za ki tafi ba izini na, to ki je kya gani.
In dai akan Romeo ne komai ma an gani baba.
Tunda ka kure ni ka je ka gani.
Na fasa shiga duniya amma sai ka nuna uwata.
A Malam Ibrahim Shahrukh Khan movie starring the King of Kannywood, Ali Nuhu, with Yakubu Muhammad, Aisha Dankano, Rahama Sadau, Ladidi Fage, Fati Musa, Mustapha Nabraska, Musa Mai Sana'a, Hassana and Usaina, Adamu Nagudu, and Ibrahim Shahrukh Khan. Turai, Turai.
Na daɗe fa ina mafarkin wannan tafiya.
To kwanta da hankalinku. Ku shirya, gobe da safe za mu tafi.
Da gaske?
Turai, Turai. Turai.
Someone must murder.
Story by Ibrahim Shahrukh Khan, produced by Mudassir Aliyu Costume, Assistant Director Abdul Rashid Monaco.
Ku sake ku shiga gari.
Ya kan mu shiga garin nan mu da muke neman taimako yanzu muke so mu shiga.
Ba lafiya na gaya muku.
Screenplayed and directed by Muhammad Y. Muhammad K-Guy.
Ku miƙe, ku miƙe mu. Ai dole mu tafi, mu koma gida. Na haƙura da tafiyan nan, wannan zumunci a yi shi a lahira.
Turai.
A kulliyomin zuciyana yana cikin zillimi. Abin nan zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Abin da kawai kullum nake da lissafi.
Dan wannan abin da ya tunkaro mu zai kai ɗaya daga cikin abubuwan da suka samu da tsallake. Wannan shi yasa nake tunanin cewar ba makawa Allah zai ba mu nasara, za ki kasance matata.
Ni gani nake baka damu da ni ba. Gani nake kawai na fi son ka. Baka damu da ni ba. Gaskiya.
Ba haka ba ne ba. Sam ba haka ba ne ba. Ko dan na ce abu abin cikin hikima.
Aha ba. Haba. Wanne irin hikima kuma? Kawai abu yanda za a yi auren nan kowa ya huta. Ni ma in huta, kai ma ka huta.
Shi aure ana yin shi dindindin.
Alhamdulillah, na ji Bayananka kuma duk da cewa ina da ƙarfi a kanta, ya kamata ka ba ni sati 2 domin na samu mahaifinta ko kuma in kira shi domin mu tattauna. In ya so sai in sanar da kai.
To ba ban ƙi ta amma dai saboda yanayin aiki ina ganin kamar sati da ina ma da a rage ya zama sati ɗaya.
A'a, ai ba damuwa. Idan misali na yi kiransa da abin da muka tattauna, ai na iya kiranka ko da kafin wannan lokaci. Bayan mun rabu da kai na ce ka ban sati 2 domin in sadu da mahaifin wannan yarinya. To kafin in sadu da shi, na yi kiran yarinyar, na zauna da ita ni da ita. Na tambaye ta cewa a cikin manemanta wa take so. To gaskiya sai ta yi min bayanin a duk cikin masu nemanta kai ta fi so. Ta tabbatar min da cewa kai ta fi so. Shine na je na samu mahaifinta domin in masa bayanin yarinyar nan fa ga wanda take so. Shi na zo in same shi in tambaye shi domin in masa bayanin. To duk da ya nuna min yar tirjiya, ya kuma nuna ga inda ya sa a gaba, sai na ce a'a, yaran zamani ba haka suke ba. Ya kamata yarinya in ta nuna ga wanda take so don a samu zaman lafiya, to ai hakan shine masalaha a gare mu. To amma duk da bayanin da ya gaya min, sai na ce to zan bincika. Matuƙar yaron nan kamar yadda ya yi min tambayoyi, domin yi min tambayar da ba zan ba shi amsa ba, sai na ce to matuƙar yaron nan ya zamanto an yi na tambayar da ya cancanta da a bashi wannan yarinya, ko mun gamsu da duk bayanan da ya mana, ina ganin ba laifi a yi masa haka. To shine ya bani wannan dama akan maganar da imin. Don Allah, shin me sana'arka?
Sana'a baba?
Eh, ai addini ne ba mu damar, shari'a ce ta ba mu damar in za ka ba wa 'yarka miji, to ka zaɓa mata miji kuma ka san meye sana'ar wannan mijin nata, don ka san wa za ka bawa.
To ai baba, ka san mu matasa ne yanzu, saboda yanayin da ƙasar mu take ciki. Magana ta gaskiya, duk abin da muka san za mu yi mu rufa kanmu asiri shi muke. Kuma ni na ba ma sana'a ba, sana'o'i na da abin yi. Kuma sana'a mai ƙarfi, domin idan da ba da sana'a baba, ba zan zo neman wannan yarinya ba.
To shi kenan, yanzu abin da za a yi, tunda na ji abin da ka gaya min, Allah ka ɗan ƙara haƙuri, ka bani kwana 2, in ya so na neme ka in sanar da kai kome.
Shikenan baba. Ni mun zo mun tsaya sai kuka kike yi ba tare da kin sanar da ni da wannan hawayen naki ba. Me yake faruwa ne? Sanar da ni.
Idan ka ga ina hawaye, damuwa ne ke tattare da ni. Babana ne ya ce zai aura min dan gidan abokinsa. Zai yi min aure da shi nan da sati 2. Ni kuma na ce kai nake so. Da na ce kai nake so, sai ka ce sun yanke hukunci ba za su yi magana biyu ba.
Kan wannan kike yin kuka? Ina son tabbatar miki in dai wannan ce matsalar, to ni a wajena ba wata matsala ba ce muhimmiya, domin a ɗan ƙanƙanin lokaci zan iya kawar da ita. Ke dai bakin gaya musu cewa ni kike so ba? To ki kwantar da hankalinki. Ina mai tabbatar miki na rantse da Allah, matuƙar muna raye, in Allah ya so ya da sai kin kasance mata.
Da gaske kake yi?
Ni zan gaya miki magana ki ce da gaske nake? To ki jira ki gani. Ina mai tabbatar miki duk mutumin da ya jawo zubar wannan hawayen naki sai ya yi da na sani, domin ku sai na saki kin yi dariya. Amma kafin in shiga aiki na, ya kamata ki kwantar da hankalinki, ki saki ranki, ki ɗan yi murmushi ko hankalina zai kwanta. Mu ɗan ga haƙura.
Wallahi wallahi idan har suka ce za su ban wanda ba na so, wallahi za su ga ba daidai ba. Ni kawai a ban wanda nake so. Ko da zan je gidansa zai yanki naman jikina a kulliyomin zai mun ba daidai ba. Ni kawai shi nake so. Amma za a ce za a ban wani wanda ba na so. A kawai.
A'a, da bakinki kike faɗin haka? Anya ko kina da hankali?
Oh, ke kin ɗauka zaucewa ne?
Ya za a ki dinga faɗin mugayen kalamai daga bakinki? Ina laifin ki miƙa wa Allah al'amuranki, amma ki dinga faɗin abubuwan da duk bai dace ba? To wannan ba naki ba ne. A matsayina na ƙawarki dole ne in baki shawara ta gari. Ni dai abin da ya fi cancanta shine ki miƙa wa Allah al'amuranki, kuma iyayenmu ne yanzu sun waye, ba za su taɓa baki wanda bai cancanta ba.
Kinga, ni fa ko da za a kashe ni ko ta yaya, ni wannan nake so. Idan kuma ba haka ba, a gaskiya za a iya nema na a rasa.
Ya ana wannan kina wannan, an yake dai a ɗinki, ina hane ki da irin wannan kalamai. Ki dakata da irin faɗin wannan. Haba.
Kamar yadda ce bayan kwana 2 ka dawo, to alhamdulillah na sami mahaifin wannan yarinya. Duk da ya yi tirjiya, to kuma na kamar da na yi masa bayani dai game da halin rayuwa da ɗan yau, tunda kuma ta ce kai take so, kuma dama na gaya ma ina da ƙarfi yau akan wannan yarinya. To a taƙaice yanzu ya dai amince, kuma dama yarinya ka san kai take so.
Sosai kuwa.
Ya amince. Saboda haka illa kawai yanzu abin da zan gaya ma shine a ɗau ƙwazo a kan nema, a ci gaba da zage dantse domin a nemi na halal. Ka san riƙe mutum ba abu ne na wasa ba, ya ba da himma saboda ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, dole sai an yi da gaske.
A baba, ba abin da zan ce ma sai dai in ce Ubangiji Allah saka da alkhairi.
To amin amin.
Ina godiya ƙwarai da gaske da irin wannan ɗawainiya da kai mini. Kuma shi batun maganar ciyarwa ko kuma a jajirce wajen ita kanta sana'a, na ji daɗin wannan shawara da nasiha da kai mini. Wato baba, ka ganin da ke gani na, wallahi sana'ar da muke yi ba kowane ɗa namiji ne zai iya yin ta ba.
Eh to ai sana'a ce wacce ke buƙatar tunani, take kuma buƙatar ƙarfi wanda Allah ya maka, dan da su muke amfani wajen sana'ar mu. Eh, ni ka gani da ganin nan baba, ni fa ban da kamfani, kuma ni ban da wata rumfa ko a Kwari ko a Sanga, ba ni da wani abu da zaka ce gashi kantina ne. Amma ma'ana ka kantina na. Eh, bi ma'ana hannuna da kafata baba su ne ababen neman abinci na. Ma'ana mu sana'ar hannu muke yi. Eh, ina nufin sana'ar hannu muke yi baba.
To shikenan, yanzu abin da za a yi sai ka je ka turo manya.
To shikenan, Allah saka da alheri. Na gode ƙwarai da gaske, zan kuma turo su insha Allah. Kai kai kai, na ji daɗi baba na. Mun gode wa Allah. Shikenan dai dukkanin wata rigima da cece kuce dai ta ƙare. Gashi Allah ya kawo za a yi abin nan. To amma wani shiri kika yi, mai kika tanadan mana?
Ai babban tanadi na shine kawai in yi wa mijina biyayya.
Ai wannan daga ciki kenan. Ni kin ga abu biyu nake da burin yi in Allah ya cikin wannan bikin auren. Abu na farko, wannan gashin bakin da kika daɗe kina surutunsa, in sauke shi.
A'a, ka bar kayanka. Ai ka fi kyau a haka.
A'a, ai na fi son ki ganni bai in koma yaro na. Abu na biyu kuma, so nake yi a yi fati, a tara mutane, ya yi gagarumin fati, a tara makara, abin da ba a taɓa yi ba a garin nan, a cashe, a hole, a ragaje, saboda murnar bikin nan namu. Tun daga nan gida ke kama rawa har hol ɗin kina rawa.
Kaga, duk wannan maganar da kake yi, wani raye-raye, wani kiɗe-kiɗe, ni ba na son su. Ni kawai aure na ya albarka, mijina ya ta kwarara min albarka, shi nake so.
Bari in gaya miki, kin ga duk miyar da kika ga an yi ta babu gishiri, to ta masu hawan jini ce. Duk miyar da kika ga an yi ta babu naman tsoka a ciki, to ta gama da talauci. Da hayes ɗin da kika ga an cika ta saboda fasinja har suna nema su faɗo ta taga, to ta gama da babu. Amarya, bari in gaya miki, kin ga adaidaita sahun da zaki ga an cika shi wajen direba an ɗauki mutum uku, to na tsohon ɗan acaɓa ne. Saboda haka, hakan me Allah ya azurta mu, Allah ya wadata mu, ba za mu sa wa bikin mu gishiri kowa ya ji daɗinsa ba. Ai man shanu ne shi wannan biki.
Kai ni fa ko? Ni ban ƙi ana ɗaurin aure a ɗauke ni a kai ni gidanka, ba hayaniya ba komai, na fi son haka.
To shikenan, tunda dai so yake ayi bikin nan lami, ba matsala. Kuɗi na sun huta.
Wai wani faman faɗi yake wai ai fati. Ni ban ga wani abu a cikin wannan fatin banban da cire albarka aure.
To me yasa zaki ce haka? Ai ya kamata da ki bari ai. Kuma sannan ma fati yana da amfani daga cikin biki. Bai dace ki ce ba za a yi ba.
Kina nufin ai walima a cakuɗi maza da mata?
A'a, kada ki ce haka. Maybe shi ma ba hakan yake nufi ba. Walima yana da amfani daga cikin biki, na kawai ki bari ai, in ya so sai su yi nasu daban namu daban. Amma ayi biki lami haka?
Kai, wallahi ba abin da yake in ban da ya cire albarka aure kawai. A bar wannan abu.
Kawai ki dai kake ce komai, ki addu'a Allah ya ba ku zaman lafiya, abin da dama ake fata kenan. Dan haka amma magana wani cire albarka duk ba shi ba ne ba. Kin ji?
Shikenan. Ya sanya alkhairi.
Amin.
Na sani kina cikin kunci na rayuwa. Kina kuma cikin bakin ciki saboda mijinki ya tafi ba tare da san ranki ba.
Ta yaya aka yi kasan mijina ya yi tafiya kuma ba tare da raina baya so ba?
A dole zan sani, saboda ita abokiyar harkar nashi ta ce za ta tafi ƙauyensu, amma kuma na san Abuja ta tafi.
Ta yaya aka yi kasan mijina ya tafi Abuja kuma tare da matarka? Ka san wajibi ne kowane ɗan adam ya kishi akan abin da yake so, musamman ma ma'aurata.
Kada ki damu, nan ba da jimawa ba za ki san wane ne mijinki.
Yana da kyau ka sanar da ni kamar yadda ka hana ni ɗaukar matakin da ya dace, tare da ɓoye sirrin da bai cancanta ba, domin na tallafa maka koda da shawara ne.
Yawan shawarwari yakan ɓata aiki. Ke dai ki kwantar da hankalinki, ki ƙara haƙuri kamar yadda na umarce ki.
Hello? Hello? Hello?
Lafiya na ji kina ihu kuma na zuwa tun da ke duk a firgice. Wai me yake faruwa ne?
Wallahi mummunan mafarki ne da matanka za ta kashe ni.
Ummi kenan. Ni ma kam na yi makamancin irin wannan mafarkin naki. Amma sai dai ni tare da mijinki na gansu suka zo mu. Amma mafita ɗaya ce. Ina ganin mu rabu da su har sai mun gama wannan deal ɗin. In ya so daga baya sai mu waiwaye su.
Ni fa gaskiya na fara tsarguwa da al'amarina. Saboda kwata-kwata duk abin da yake faruwa ya ƙi bayyana wa danginsa, ɓoyewa yake yi. Danginsa kuna duka babu wanda ya san abin da ke faruwa. Sannan duk wata ajiya ta yanzu ya daina dubawa. Sai dai kuma na ji kwanaki yana waya akan akwai wasu kuɗi naira miliyan 20 da za su shigo na ma'aikatansu. Don haka kaga dole mu jinkirta, mu jira zuwan kuɗaɗen nan.
A yau ne hukumar
'Yan sanda ta jiha ta sanar da ɗage dokar mashin daga ƙarfe 6 na dare zuwa ƙarfe 7. Mun samu wannan sanarwa ne daga bakin jami'in hulɗa da jama'a ta hukumar 'yan sanda ta jiha. Duka duka ƙarshen labaran kenan da ni Usaini Ali Muhammad. Amma kafin na sallama da ku ga kanun labaran. Kun ji cewa babban limamin masallacin Juma'a na jiha ya gargaɗi mata da maza mazinata, musamman masu aure, kuma ya yi jan kunne a gare su da su. Haka kuma ya roƙi Allah da ya tona asirin duk mai mummunan wannan al'ada, kuma Allah ya fitar mana da su daga cikin al'ummarmu.
Ya kuma za ta kashe malidu?
Idan ka ji haushi ka sake ni mana.
Zainabu, ina fa zan yi fushi in sake ki. A tunanina ai za ki taya ni mu tsine ma waɗannan mata na aure da suke bin mazaje a waje suna karuwanci da aurensu. Allah, Allah ka tsine wa macen da take da aure take bin mazaje a waje. Allah ka la'ance su, Allah ka tona musu asiri duniya da lahira. Allah
Ba mana. In Allah yadda wannan addu'ar naka ba za ta karɓu ba. Haba da Allah.
Zainabu, ko kina cikin su ne?
Amma dai an ce in ka ga dan uwanka yana abu mara kyau, ka mishi fatan addu'an Allah ya shirye shi. Na me zaka zauna kai ta tsitsine ma mata?
Na ga dai ba kya cikin irin waɗannan mata. Ba halinki ba ne. Eh?
Wallahi maciji ne da ya biyo lu ya sha wuta nan. Ko kin gan shi ko kin gan shi ne?
Kai me yasa kullum baka yin abu da natsuwa ne?
Hajiya, fita da daddaren nan?
To hana ni.
A'a, ba zan hana ki ba, amma kin duba lokaci kuwa?
Akwai wani abu da nake son gaya maka. Kaga fitan nan da zan yi? Alhaji bai san zan fita ba. Bai kuma san ina fita ba. Ko da wasa na ji labarin ka je ka gaya mishi cewa na fita, to aikinka ya ƙare.
A'a, haba Hajiya, ki kwantar da hankalinki kamar kin kashe mutum a gabana. Kar ki damu, in Allah yadda ba zai ji ba har abada. Mu je ma mu buɗe miki gate.
Salamu alaikum. Wa alaikum. Allah sarki ƙawata. Yau shi a gari. Zauna, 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 zauna.
Yanzu daga shagon tela nake.
Don Allah.
Allah shi ne ya ce min kina gida, kuma sai na ga motan ki a waje. Ƙawata, kin gane kika kyau kuwa?
Ki, ai baki ga komai ba. Kuna zaune duniya za ta bar ku? Ni ma nan kin ga. Gurin inda na zo ina ta kiranta a waya ta ce min ga ta nan zuwa. Wai na zo ne so nake sai na gina ƙaton tafkeken gida a garin nan wanda ya fi na ciyaman ɗin garin nan. Kusan mun zama manya.
Ƙawata kenan. Dama ina so in zo gida in same ki. Saboda irin jita-jitan da nake ji a gari. Kin fiye yawo, gashi kuma kina da.
A'a, Asiya, kar ki zo cikin gidan ki gaya min wannan magana. Kin manta ko ni wace ce? Matan manya ce fa ni. Dama kamata yayi a ce ina auren shugaban ƙasa ko wani gwamna ko wani mai kuɗi. Haka kawai ki zo har cikin gidana kina so ki min masifa saboda me?
Haba Zainab, ya kamata ki zubar da duk wani buri da yake cikin zuciyarki. Saboda ke mata aure ce, ki ji tsoron Allah.
Kai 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 kai, ya ishe ki. Kar ki ƙara kira min sunan Allah a nan wurin saboda baki fi ni sani shi ba. Na fahimci kina ɗaya daga cikin masu baƙin cikin zan ji daɗin rayuwa in yi kuɗi in huta abuna. Asiya, ba zan iya zama da ke a matsayin ƙawa ba.
Me yake faruwa?
Ina ba komai ba ne. Dai ina bata shawara akan abubuwan da take ba mai kyau ba ne ba. Shine
Lalle ya hasada. Kina ba ta shawara kamar me? Zuwa kikan jiki gyara? To bari in gaya miki. Hasada ki biki zama. Ki biyo ita hakira. Ke ma kina ciki saboda Malka da Haladu sun mutu a talauci. So ke ni ma in zo mutu a talauci? To biki isa ba, kar ki ƙara sauraron ta. A wani dalili? Wallahi zan magance ki. Hasada ce. Ba su isa ba. Zan je wajen malam.
Duk fa baƙin ciki suke yi.
Ai sai dai su mutu. Shata da ke shi yasa suke ta hasada. Kuma ba zai yiwu ba. Ki ƙyale su. Zan je in karɓo miki kullu wallahu ahad da waye. Da Falaki da Nas. Duk sharrin mutum da aljan ya bambam ta. Zo mu je ci gaba da shagalin ki ta zo.
Saka saka mana, me haka?
Wallahi babu inda za ka je. Hakuri na ya ƙare yau a gidan nan. Ba zai yiwu a ce a kulliyomin kadangarin bariki sifina a gurinka ba. Ba zai yiwu a ce a kulliyomin baka da lokaci na ba. Ai ni ma mutum ce.
Kin ga kullum ina gaya miki kin fa kai ni bango, wallahi tallahi ki sake ni, idan ba haka ba wallahi tallahi zan kirta ki a cikin gidan nan.
Wallahi tallahi babu inda za ka tafi. Babu inda za ka fa, babu inda za ka je. Haba Fahad, ka ji tsoron Allah. Ni fa matarka ce. Ta aure za ka mutu ka tadda Ubangijinka. Ina da haƙƙi a kanka. Ka ji tsoron Allah.
Ban gaya miki kar ki ƙara haɗa ni da Allah a cikin lamurana ba, musamman don ki cutan? Saboda ina auren ki za ki riƙo ni kamar wata igiya, sannan ki zo ki sha kaina saboda ba kya ganin darajata, ba kya ganin mutunci na, saboda ina auren ki ko? To shikenan, shikenan, na sake ki, shikenan, na sake ki. Banza, sha sha sha, dabba, ba gidajiya.
To duk wannan bayani na riga na sani. Ba ban sani ba, babu abin da na jahilta. Kin gane? Amma lokacin da kika kafe, kika yi kunnen ƙashi da irin nasihohin da muke miki, kika ce yaron nan tilashi kike so, muka ce a je a yi. Domin me? An ce in ka matsa lamba idan itace ne ya riga ya bushe sai ya karye. Haka ne?
Alhaji, ka yi haƙuri. Tunda dai kai da kanka ka gane cewa ƙaddara ce ta haɗa su kuma ta raba su. Ka yi haƙuri ka yafe mata, Alhaji.
Abba, dan Allah da Annabi ka yi haƙuri da buzurewar da na yi muku a baya. Dan Allah Abba ka yafe mu.
Wato uwata ba fushi ne da ke ba yadda kike tsammani. Tausayawa rayuwarki nake yi. Wanda duk yayi abin da ransa yake so a san da yake so, to sai ya ga abin da ransa baya so. Kin gane wannan bayanin? Wanda duk ya aikata abin da ransa yake so a san da yake so, to kana nan a raye sai ka ga abin da ranka baya so.
Ni ma ba yanda ban yi ba, na gaya mata. Kuma ta riga ta yi nadama, ta gane kuskurenta. Ka san fa saki uku ya mata fa gaba ɗaya.
Saki uku?
Eh?
Ƙwarai kuwa Abba, saki uku ya mun.
Ka ji tsiyar, ka ji illar jahilci. Ya za ka saki 'yar mutane haka? Baka nemi sulhu da ita ba, baka gaya iyayenta ba, baka gaya wa naka iyayen ba. Saki uku gaba ɗaya ziyar haka.
Gaba ɗaya lokaci ɗaya.
Subuhun quddus rabbil mala'ikatu wa ruh. Jakin uba. Allah ya isa.
Excuse me, darling. I have a message for you. Excuse me, darling. I have a message for you.
Hello? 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 Na? Ki yana cika. Dama abin da ya kamata kawai kowa ya watse a gidan nan. Bari kawai ga nan zuwa.
Ke, kin manta cewa jiya ma ba gidan nan kika kwana ba ne?
To, yaushe kuma ka fara samun ido? Ai kakka manta, na ga maka ko baka sake ni ba na riga na saki kaina. Dan ba mu yi shawara da kai akan cewa zan zauna cikin talauci ba. Ko yanzu ka kalle ni, ka san cewa za a jera ni a cikin attajiran matan da ake ji da su a garin nan. Dan lokaci kaɗan ya rage min, in je na cuɗanya cikin irin.
Ke, abin da zaki ce kenan?
Kada mu yi sa'in sa da kai yanzu. Ka jira idan na dawo sai mu ɗaura.
Shiga mota! Shiga mota mana. Ke ce mahaifiyarta? Ki magana da ita yanzu domin minti 2 ki gana da ita saboda idan ta bar nan wajen ba lalle ne ki ƙara ganin ta ba.
Inna lillahi ranka ya daɗe, a taimaka min ranka ya daɗe.
Minti 2 na baki.
A taimaka min ranka ya daɗe, a taimaka min dan Allah.
Bai kamata ki kuka ba. Dariya ya kamata ki, saboda irin mu maƙiyan mu ya kamata mu kuka.
Kai ka ce kai ne mai gidanta. Kai ma ka bata saƙon da zaka bata.
Ina so ki san cewa gaba ɗaya abubuwan da kike aikatawa ina sane da shi. Duk fitan da kike cikin dare da aikin alfasha da kike aikatawa gaba ɗaya ina sane da shi. Na san dama akwai irin wannan ranar zai zo. Ni na yi haƙuri. To amma yau nake so in cika miki alƙawarin da kika daɗe kina so in cika miki shi. Wannan takardar sakin ki.
Bawan Allah, kar kai ganganci, kar kai saurin wannan abu, kar kai saurin wannan abu.
Sa shi a mota mu tafi.
Daga lokacin da na fuskanci halayyar kaina ya kulle, sai na soma tunanin wa zan tunkara da wannan magana. Sati 2 da aurenmu sai na yi ƙoƙarin mu samu sulhu tsakanina da ita ko da ta wajen amfani da dukiyar da na mallaka. Yarinyar nan sai ta nuna min cewa ni ba ni da komai. Ana cikin haka kuma sai ta tsari wani halayya na fita cikin dare ba tare da izini na ba. Sannan kuma ta gargaɗi mai gadi na kada ya yarda ya sanar da ni. Saboda idan ya sanar da ni za ta sa ya rasa aikinsa ko kuma ta hallaka shi. Kaina ya kulle, ina cikin zulumin abu. Kwatsam kuma sai CID suka so mu bincika na akan in sanar da su halayyarta. Na nuna musu cewa ni ban san komai ba game da halayyarta. Sai suka nemi haɗin kaina domin su cimma binciken da suke. To sanadiyar wannan binciken har Allah ya kai asirinsu ya tonu, aka gano ga abin da suke aikatawa.
Alhamdulillah, tunda Allah ya tsiratar da kai daga sharrinta. Dama wannan aure da kuka yi mujarrabi ne.
Tun ab ta fari na ƙi jinin yarinyar nan. Alhaji, ka ce a bashi ya auri yarinyar nan. Saboda ilimin ta ba na tsoron Allah ba ne. Ga ta da jarabar san abin duniya, saboda jarabar san kuɗinta da ita da mahaifiyarta. Ka duba ka gani har sata take yi. Kuka ce a ƙyale shi ya aure ta, ai za ta shiryu. Ai ga shiri wannan ko?
Haba Hadiza, bai kamata ki faɗi haka ba. Ki gode wa Allah da Allah ya bashi ikon cin wannan jarrabawa.
Yanzu dai Umma, ku yi haƙuri, ku gafarce ni, abin da kuka ce a yi hakan za a yi.
Haka ne. Mu iyaye ala kulli halin mun fi son 'ya'yanmu su auri mata na gari domin samun ingantacciyar zuri'a. Allah ya yafe mu gaba ɗaya, amma wannan al'amari na Zainab iya shekaru na Alhaji ni ban taɓa jin ko labarin irin wannan al'amarin ba.
Ko ke ba, Hadiza, kowa ya san wannan labarin wannan lalatacce yarinyar. Wannan hukunci suka yanke mata?
Eto bayan horo mai tsanani, kotun shari'ar musulunci ta yanke musu hukuncin kisa ta hanyar jefewa.
Wannan ya yi daidai. Alhamdulillah. Akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la yahillu damu ri'in muslimin illa bi ihda thalatha. Jinin mutum musulmi baya halatta sai da ɗayan abubuwa guda uku. Na farko, asayibu zani, wato bazauri namiji da bazaura mace. Wan nafsi bin nafsi, da wanda ya kisa. Wa tariku da dini, da wanda ya fita daga addinin musulunci ya koma cikin wani addini ya daɗe bai dawo ba.
Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu.
Amin.
Amin umma.
To alhamdulillah, tunda al'amari ya zo na iya ce bakin gaba ba ba ne ba ne sai godiya saboda shi Ubangiji baya da baya yi gaskiya. Kuma wani abu ne wanda yake ko ka yarda ko baka yarda ba, an ce wato managarciyar mace Tana tare da managarcin namiji.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Tabbas.
Gurɓatacciyar mace tana da tare da gurɓataccen namiji. Ga Allah ma karewa cayi alkhabithatu lilkhabithina wal khabisuna lilkhabithati.
Gaskiya ne.
Ko wa dayyibatu lidayyibuna wa dayyibuna lidayyibati. Ko ba haka ba ne ne?
Gaskiya ne. Wannan haka yake, Alhaji.
Sadaqallahu alazim.
Alhamdulillah.
To ni dai iya abin da zan ce kenan.
Gaskiya ne.
Allah ya sanya alheri.
To Allahumma amin.
Hajiya.
Hakika. Ai da dai aka sai aka samu.
Ai wannan abu ba komai ba ne illa irin ƙaddara da kuma son zuciyarsu shi ya haifar musu da wannan abu. Domin sun ƙi su bi umarnin Allah ballantana na iyayensu. Shi sa Allah ya haɗa halinsu ya zo daidai. Allah ya sauwaƙe.
To yanzu dai abin da nake gani yanzu, tunda dai yaran nan ni duk ƴaƴana ne.
Gaskiya ne.
Yaushe ya kamata a sa lokacin bikin nan?
Ah, Alhaji, to ai ni nan da sati ɗaya ma ai yayi, sai dai mu godiya.
To kar su ga mun musu ɗaukin mazallaƙo, ka san matashi. Za su je su yi mitin, su yi taro da abokansu a shishirya, ita ma da ƙawayen nata, duk da dai yanzu lokaci ne na harkokin sadarwa, akwai hanyar sadarwa ta waya da sauransu.
Gaskiya ne.
Hajiya, ko ya kika gani? Eh?
Hakan yayi.
Yawwa.
Ko kuwa Hajiya?
Ya yi daidai, Allah ya kai mu, Allah ya ba su zaman lafiya.
To alhamdulillah.
Amin, amin.
Allah ya nuna mana.
Madalla, madalla, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Ba Amin.
Kai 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 kai.
Kuma ba kayanki ba ne suka min kyau. Ke ce gaba ɗayanki kika min kyau. Wato yanzu wani baƙin ciki da nake guda ɗaya shine tashi da zan yi in tafi in barki in je gurin aiki. Tsawon lokacin da za mu ɗauka ba mu haɗa ido ba. Shine abin yake min takaici, yake min zafi.
Ni kuma baƙin ciki na shine ba zan ga mijina ba sai bayan wajen awanni 5. Ina baƙin cikin wannan.
Wato shi yasa a kullum addini yake tunatar da mu. A duk lokacin da bawa ya tsinci kanshi a cikin wani yanayi na ƙunci, to tabbas akwai wani tanadi na musamman da Allah yake mishi. Sai yanzu ne nake tuna irin rayuwar ƙunci da na yi tsakanina da wancan tsohuwar matar tawa. Sai na gane ashe cewa Allah ne ya min tanadin mace ta gari, 'yar aljanna. Sai yanzu Allah ya haɗa ni da ke, sai na tabbatar da cewa wannan magana gaskiya ne.
Haka ne. Ka san ni dai na tabbatar cewa na samu miji na gari. A dukkan al'amuran mijina akwai gaskiya, akwai ilimi. Shi yasa nake son mijina. Shi yasa Allah ya dubi zuciya na yi min sauyi da alkhairi.
Bari in tashi in tafi gurin aiki saboda na san jama'a suna nan suna jira na.
Ba dai tafiya za ka yi ba.
Kin fi so ki ga na zauna a gida?
Na fi so ka zauna ne ta kallon ka.
Na zauna ban je aiki ba, me za mu ci kenan?
To ai kai kaɗai ma ya ishe ni.
Allah!
Bari in ɗauko maka.
Yau ne za mu fara koyar da karatun ɗaukar gara. Waje lalalatun waje laliya. Wa zunubin dari wa guru. Darasinmu na gaba shine akan harkar ɗa'ami, tuwo kenan. Sai ki ce bismillahi ta ƙirƙir wa malmalatu damdam wa tuƙiya shaƙaƙƙaf.
Jahilci ya fi hauka.
Assalamu alaikum. Ijalus fi kuntum takarba manna. Injadu. Injadu.
Baƙin jahilcinsu, baƙin duhun kai da rashin sanin inda duniyar nan ta sa a gaba, margamargan gidadancin mutanen wannan gari sun kasa ganewa, sun kasa bambancewa, wani malam malam ne, wani malam lambar iska ce.
Murumbuɗa ko kuma rumbuɗa maraba maraba jakin lahira. Maraba. Lale lale. Maraba lahira. Lale. Maraba babban.
Ku dinga shafa mun gaisa da ku.
Ku dinga sa a goshi. Ku dinga saboda in mun je lahira lauki zai ce ku shige.
Yaushe ne duniya za ta tashi ne?
Duniya za ta tashi ne ranar da mutanen duniya suka ƙare gabaki ɗaya.
Na yi imani da babban malam ma bai zai ba da wata gurgurar fahimta akan wani al'amarin ba.
Sai ya ce mutane ya tafi Makka sallar Juma'a. Sai ka kwanta ka ta sharan barcinka, mu kuma ka bar mu da koyar da ɗalibai, wallahi ba zai yi.
Jahilci ya fi hauka. Shirin kamfanin Magarya Production. Saukarsa a garin ke da wuya, ya ci karo da tukus lukus, ya samu jama'ar garin na cikin lungubatin lubanin jahilci. To ya ne wuya take? Jahilci ya fi hauka.
Tsaya da Allah, tsaya da Allah ke. Za ka fito ko ba za ka fito ba? Ba da kuwa.
Eh?
Ba da kuwa da ni aljani a kanta. Za ka fito ko ba za ka fito don kuma ka?
Lalle kuwa, lalle ka cika babban malami mai cire aljanu. Dan akuya, shedanin banza, shedanin wuri.
Jahilci ya fi hauka. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, ƙarshen alewa ƙasa, turnukun walle walle, gadar zare, shirya tuggu da magun magun, ashe dai ashe dai ashe dai ƙyalƙyalin da ke haska mutanen garin sun gano ba na gwal ba ne, asiri ya tono.
Muƙabala za mu ni da kai.
Ina so.
Babban malami, ai abin da kake faɗa daban, shi abin da kake faɗa daban.
Na fahimci cewa wannan malami yana da ilimin gaske. Idan ba mu yi da gaske ba, zai farke mana. Ƙarya yake.
A malam, an da shirya karɓar tambaya ku. Me wannan?
Wannan? Race.
Duba da na gani.
Nuwara ce.
Ƙara dubawa da mai gani.
Kana nufin harafin nun na cikin Alƙur'ani?
Ni sake dubawa sosai, me wannan?
To me?
Baka sani ba?
Shirme ne.
Jama'a, wannan abin bai daidai da tsayawa wata daren farko ba. Jama'a, ku da shi.
Jahilci ya fi hauka. Wanda ya shirya shirin Abdulaziz Dan Small, wanda ya ɗau nauyin shirin Yusuf Magarya. Daraktan da ya ba da umarni Isa Alolo.
Matan malam, na ga kafa busu busu, ina fatan dai kin yi alwala.
Tun jiya ne ba.
Kai! Ta sa irin wannan ta sati suke yi, ai shahuran malamai kenan.
Mu je ko.
Jahilci ya fi hauka.
Ku tashi mu je mu cikin duniya da kun san ba a kiɗa lahira. Sardauna Bahago ɗan Hassan Tofa, jirgi baka ci mai gardama.
Na san uwarka da ɗan Hassan, na san ubanka da ɗan Hassan.
To, ubanka idawo dan ɗan Hassan, uwarka ta karye dan ɗan Hassan. Ku tuna wannan waƙa ni na yi ta Shata shi ya faɗi duniya.
A wannan da kai kai.
A'a. My sweet kuma my only my heart, my only one in my heart.
Ni ba nan na yi rayuwata ba. Na je America, na shiga Ingila, na je Germany. Michael Jackson da ke ji ana Michael Jackson kafin ya mutu. Ƙarya ne shi ma.
To Allah ya shirye ku, Allah ya ganar da ku.
Arzikin Kano fa layi ne. Kowa ya to a bayan ka yake nawa.
Haka Arzikin Kano.
Allah kuwa.
Arzikin Kano. Shirin Sadiq Dishi.
Zan fita daga nan kuma zan je zan yo za mu dan zauna zaman 40. Rasuwar Alhaji Ibro babbar giwa kan ɗaki sai an taru rugun babban motsi na jimmala baban fesa.
Turka-turka ce da tashin tashina. Mutum shi ke girban abin da ya shuka. Ba za ka shuka gero ba, sannan kai tsammanin girban farar shinkafa. Arzikin Kano.
Me ba kwai bayan mun sani shi kenan ka zo ba ruwan ba ne kawai a ciki.
Ai duk tsiyarka da kwarauniyarka da iskancinka da felekenka da tsiyarka an aka yi ma aure. Komai sai ka daina shi.
Zigidir!
Kai, ha to ai ku ka san cewa duk taron da aka yi zigidir, ai ba za tashi lafiya.
Duk iskancin da za ka yi ba kai wanda ubanka yi ba.
Ɗan Jummai Kabuga Production.
Man of the people. Jamalu, wannan ki ba mana ba, to na tuba.
Arzikin Kano.
Arzikin Kano layi ne. Arzikin Kano layi ne.
Na zo ne in sanar da shi ba ni kaɗai ba ce.
Ce wanda kuka zo da shi ya shigo.
Ajiyan da kamun a ciki.
Kai mai da ta shigo da Allah. Yau ne kai. Ai ka ake ji mahaukaci ya faɗa rijiya yake ni wanka na nake hadda sabulu da soso.
Arzikin Kano.
Na markaba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi.
Da na ji kunyar ku kwaran ji kunyar iyayena.
Arzikin Kano.
A rinka taka tsantsan. Yan hizba sun karo ko karori.
Subhanallah, subhanallah. Ina so ka ban ainihin wato minti 2.
Na baka uku.
Lalle duniya ta zo ƙarshe.
Ko littafi kake magana kai tari ya waɗo kwabal sai ka ƙyale.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Arzikin Kano, wanda ya shirya shirin shine Ali What Me, wanda ya ɗau nauyin shirin Hamisu Injiniya, wanda ya bada umarni Abdulhamid Abdulkadir ɗan Jummai Kabuga.
Amu alaika salam, gashi nan.
Ƙara so ka bani cikon kuɗi na.
Uwar gida da kwashe-kwashe kenan. Wannan kuma wajen su kawo gaban yan uwanku ne ta zo ko kuma daga ina ta zo?
Baƙuwarka ce.
Wallahi nake baƙuwar ki.
Arzikin Kano.